Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi Network. Na fata muna lafiya. Babu shakka mun samu saƙonnin jama'a a YouTube channel ɗinmu bisa godiya da suke yi dangane da abubuwa da muke kawo musu a cikin wannan tafiya. Kusan in muka kasa abin kashi 10, takwas yabawa suke, kashi biyu ne suke kushewa. To za mu iya cewa nasara ne gare mu. Inda a ce kashi 10 ne gaba ɗaya suke yabon mu, to akwai kuskure a cikin tafiyar namu. Ba za ka fito baka samu wani mutum ɗaya ko biyu ya kushe ba, wanda yake masana sun ce haka shine daidai. Ya zama masu yabon sun fi yawa, masu kushewan kuma ƙalilan ne. To wannan zai ƙara sa ka ka ƙara himma, inda ake ganin ba a daidai ba sai a gyara. To muna godiya ƙwarai da gaske. Mun sake dawo da baƙonmu da muka tattauna da shi, wato Idris Suleiman, a kwanakin baya, saboda tambayoyi da kuka yi da kuma shi ma abubuwa da ya yi observing, wato ya lura, ya ankaro, ya ga ya kamata ɗin a sake dawowa a zauna da shi domin ya jawo hankalin waɗansu daga cikinmu. Kafin mu gabatar da shi, akwai Ibrahim Adamu, Muhammad Sha'aibu, akwai Muhammad Sani, akwai Fahad Idris, akwai Gwaska Official Channel da Abubakar Aradu ko Audu ne? Nura Audu, Abubakar Nura Audu, sai Max Smooth da Abubakar Musa, Zakariya Yasar, Abubakar Musa, ok, mana ambace ka, sai kuma Firdausi 130. Duka wayannan bayan Allah, wasiƙunka ya shigo, har da na ɗanka Zaure da Muhammad duka da Rabi'u Yusuf. Duka wayannan mutanenmu ne, a Musti, mutanenmu ne na ainihin da suke bibiyan mu a YouTube channel. Mun gode ƙwarai da gaske. A Malam Idris, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Idris Suleiman, ka shigo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To kafin mu tafi ga masu kallon mu, akwai abin da kace ka yi nazarin shi, musamman ma lokacin da muka sanar cewa kana sayan Pi. Mutane da yawa sun maka magana, wanda na tura maka namban su sun kira ka, amma sai ka lura akwai wani matsaloli.
Gaskiya ne.
To nikan zan so ka ɗan yi bayanin matsalolin da ka hararo akwai su.
Okay.
Na'am.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lokacin abin da na lura, na ga ya kamata ma a dawo mai mutane orientation akan wannan lamari, musamman harkan KYC. Mutum ya kira ni muna za mu yi cinikin Pi, sai na ce to ya duba ya tabbatar min da cewa ya riga ya migrating menene, saboda ba wai ganin Pi kawai kana yana irga maka a dashboard shine kana da Pi ba. A'a, akwai steps da zaka bi da zai zamto Pi ya zama halaliyanka. So wanda bai bi steps ɗin nan ba, wai dan iya kana ganin kana haƙa a screen, a'a, ba shi ba ne ka mallaki Pi. So da bawan Allah ya turo min kawai, sai na ga ai a dashboard ne kawai yake da shi, ya haƙa yau ya kai 5, ya kai 10, ya kai abin da ya kai, yake tunanin ai zai iya sayarwa. Na ce gaskiya ba haka ba ne, kuma ko a baya na experiencing irin waɗannan mutane. So da yawa za su zo su irin wannan ta haka dai su ce za a siya menene, sai in ga kwata-kwata dai abin a dashboard yake. To gaskiya waɗannan suna sauran aiki.
To wani aiki ne ya rage a gaban su?
Aikin shine KYC, kuma KYC yana da matakai. Matakin farko da zaka bi na KYC, bayan ka buɗe application ɗin kana mining, ta yiwu ka ga KYC pop-up ake ce mai, kaga sun nuna maka a screen cewa kai KYC. Ta yiwu kuma idan ka duba zai yiwu sun baka ko baka lura ba, ba gani ba, amma kana mining kana duba zaka ga sun baka.
Kamar ran da muke program da kai, ai Maryam muna cikin program ta ce an bata. Ita ma an ba da ka duba nata an bata ne?
Eh, haka ne, haka ne, an bar saboda ya nuna a screen. Eh, ya nuna a screen. So ya nuna a screen. So matakan su ne: na farko, Bayan kana tare da app ɗinka, so za ka je Play Store ko kuma wannan app ɗin da kake mining, za ka shiga menu. In ka shiga menu, zai yi directing ɗinka wajen create Pi browser app. Zai yi directing ɗinka ya mai da kai Play Store ka ciro. A gane? So bayan ka shiga menu, akwai wani waje da muke kiran shi mainnet abin nan checklist. Akwai checklist. So abu na farko bayan kana mining ɗin Pi kawai shine browser, Pi browser zaka ciro a Play Store. So idan ka ciro Pi browser a Play Store, checklist ɗin nan zai nuna ma completed, cewa ka wuce da nan, ka yi creating Pi browser. So abu na biyu shine zaka yi creating ɗin Pi wallet. Ya ake creating ɗin Pi wallet? Wannan browser zaka shiga. In ka shiga browser, zaka ga wasu icons guda shida. So na tsakiyan za ga wallet aka rubuta, sai ka shige shi.
Wato icons alluna ne haka.
Eh, alluna ne ƙwarai. Alluna, wani za ga na KYC, wani allo kuma alamun littafi an rubuta wallet, duk dai makamantansu. So in ka shiga wallet ɗin nan, za ga rubutu da ake ana indicating maka cewa create passphrase ko kuma create wallet. Sai ka danna rubutun. In ka danna rubutun, zai buɗe maka wani peji da rubutu wasu harafofi guda 24.
Create password.
Eh, ta yiwu ka ga sunan wani abu, sunan moto, sunan lemu, tsamiya, mecece. Yauwa.
Bucket. Wato kalmomi ne da na sunan abubuwa.
Yauwa, su ne guda 24. In ma kaga ka cire bai kai 24 ba, to ba nasu bane, bai kai ba. In kuma kaga ya fi 24, nan ma akwai gyara. Dole guda 24 za ka gani. Waɗannan passphrase ɗin ana kiransu non ko entirely wallet ɗin ana kiran shi non-custodian wallet. A harkan crypto akwai abin da ake kira custodian wallet, akwai abin da ake kira non-custodian wallet. Meaning in aka ce custodian wallet, wallet ne wanda an centralizing ɗin shi, ma'ana ni da kai in mu ne muka yi creating ɗin abu, muna da ikon mu canza shi ko mu shiga mu gyare-gyare, ko in naka ya ɓace ka dawo gare mu mu gyara maka ko mu baka wani. To shi wannan wallet na Pi Network non-custodian ne, meaning idan ya ɓace fa, ko me abin wanda ya ƙirƙira abin bayi da hurumin da zai ce zai retrieving maka, ma'ana zai sama maka wani.
Ba wani ka ba ajiya ba.
Ba wani ka ba ajiya ba.
Shine non custodian din.
To, Idan ma kana kan mutum na karanta white paper ko wasu abubuwa, zai gani suna gargaɗi gargaɗi.
ba shi da ma'aji.
Ni ma ina gargaɗi har na gaji, amma dai kuma ina ƙara gargaɗi duk da na gaji.
Naka da kai tun shekara 2 ko 3 da suka wuce da fitowar Pi, duk an yi shi, amma mutanen mu da yake kula na samun sababbi.
Ana mantuwa. Kuma wasu sun ci tagomashin abin da aka ɗan samu da 'yan kuɗaɗe kaɗan kaɗan da ake siya, mutum ya ji ya riƙe dami, sai wani ya yi sha'awa ya shigo, to bai da wannan orientation ɗin. So saboda haka dole ne mutane su sani in passphrase ɗin nan ya ɓace, akwai matakai. Akwai inda in passphrase ɗin ya ɓace ba damuwa, akwai inda in ya ɓace menene. Amma dai ban encouraging mutum ya sa ya ce ya ɓatar da passphrase ɗin nan a kowane mataki ne.
Yanzu akwai da suka man tambaya a cewa idan ya ɓace ya za a yi, da Allah ya tambaye ka. Na ma da gaji ne na tura musu nan baka kawai.
In ya ɓace, mataki biyu ne. Idan a KYC ka kana matakin ka riga ka kammala KYC completely, an tura maka Pi ɗinka, to wannan ya bi ruwan tsuntsaye, ya tafi har abada. Idan ya kasance kuma ɗayan matakin, idan ya kasance baka riga ka yi KYC ba, amma ka san kana da passphrase ka aje, sai ya zo ya ɓace, so a nan za ka iya retrieving sabo, wanda idan ka yi retrieving sabon, ka ciro sabo, kamar process ɗin, same process za a bi yadda na faɗi. Za ka je wallet, ka danna create wallet. In kai create, za su baka sabon passphrase guda 24. To dole ka adana su. In ka adana su, idan ka zo wajen KYC, ta yiwu an baka dama kai ka san kai creating ɗin Pi browser app, kai creating ɗin Pi wallet, wanda har aka baka wannan passphrase ɗin. Checklist ɗin na faɗi number one, creating Pi wallet.
Downloading ɗin Pi Browser. Number two, creating ɗin Pi wallet, wanda wannan matakai ne under checklist da sai ka cike su kafin ma ka fara KYC gaba ɗayan shi. So sai mainnet checklist na uku. Na uku shine za ka yi confirming ɗin wallet, Pi wallet ɗinka. Confirmation ɗin shi kuma wannan passphrase ɗin da aka kai creating, su za ka ɗauko su ɗungurungun, kar ka rage, kar ka ƙara. Shi za ka shiga number 3, number 3 ɗin on your abin nan cikin checklist ɗinka. In ka shiga, zai ɗan buɗa maka alamu cewa ana jiran ka kai pasting ɗin wannan passphrase ɗin, kai confirmation. So haka za ka yi pasting ɗin shi, ka danna confirm. Za ka ga in ka dawo checklist ɗin dai zai nuna maka completed, confirm your Pi wallet completed. So ka gama da wannan. Sannan akwai abin da ake number 4 a checklist ɗin, lockup. Lockup, so da yawa mutane wasu da suka wuce za su ce an saka masa ɗan kaɗan, an ce sai bayan shekara 3. Duka wannan abun negligence ne na negligence ne yake jawo wannan abun, halin ko in kula, rashin sa ido akan me kake shi ke janyo wannan abun a kulle ma shekara 3. Amma in ba dan haka ba, ko Pi miliyan ka mallaka, in ka so a sati ɗaya da yin KYC ɗinka, in dai ka riga ka yi passing, sorry, a sati biyun farko in dai sun sakan ma, to za ka iya siyar da kayanka gaba ɗaya, in mai siyarwa ne, in mai ajiya ne. So da yawa mutane na jan haushin abin an ja musu shekara 3. To gaskiya halin ko in kula yake ja. Inda mutum ya shiga wannan checklist ɗin number 4 wajen commit to lockup configuration, in ka shiga zaka ga lockup ɗin.
Tunda kai za ka yi abinka, kai za ka yi dragging ayi.
Eh, yauwa, kai za ka yi dragging. 25% ne kake son a kulle na sati ɗaya, na sati 2, ko na wata 6, ko shekara 1, ko shekara 3, ko 50% ko 100%, duk abin da ka so kai kake da zaɓi. Lockup percentage ne da duration. So duk percentage ɗin da ka ke buƙata, in ka shiga za ka gani da duration ɗin, duk abin da
Kuma kai za ka iya lockup ɗin abinka da
za ka iya da hannunka daga lokacin da ka fara abin. Eh, kana da dama.
Duration.
Eh, amma ƙwarai kuwa.
Ka gama sai ka
Eh, duk yadda ka zaɓa za ka ga percentages ɗin duk ga nan. Kuma ƙarancin lockup ya fara daga 2 weeks ne, maximum kuma shekara 3. So duk abin da ka zaɓa kai kake da iko da kayanka, amma in ka ƙi ya kai wani lokaci, za su maka gaban kansu, su kulle maka shekara 3, ko ka ƙi ko ka so mai. Wanda ni fa ina kallon shi, ra'ayina yakan bambanta da mutane. Wannan shekara 3 aka ce mai yawa rai, in dai Allah ya sa muna da rai da rayuwa, wanda ina kyautata zaton zai fi zama alkhairi, amma wasu fa su ji haushin magana.
Eh. Leaders zaka ga mafi yawanci za su mun yi lokacin shekara 3.
To masu ƙananan mining suna jan haushin, wasu za su ji haushin magana da na faɗa, wanda kuma gaskiya ce. A tarihi crypto ya nuna cewa wanda ya fi adana, kai yawanci crypto holders masu ƙirƙiran crypto suna da ra'ayin nan, wanda ya fi riƙe, kaman mai Binance, ga sunan shi nan ya shige min, ya ce mafi samun arzikin crypto shine holder, mai holding, wanda yake riƙe abu shekaru ba wai masu samu su watsar ba. To yadda ake fama a Najeriya shi yasa wasu za su ji ma haushin na ce lock up na shekara 3 zai fi zama alkhairi. So wannan kenan shine. So daga nan ne fa za a shiga asalin KYC. Wannan checklist ne da sai ka cika su fa kafin ka shiga ga KYC. Kuma kar a ji ina wannan bayani a zata ko wani abu mai wahala. Da ka buɗe wayan, ƙila in kana kallon bayanai na kana tuna, za ka ga bai da wahala. So har zancen nan ma da muke yi ya fi KYC Pi Network wahala gaskiya. So daga nan ne, bayan ka yi lock up, shine za ka iya shiga main KYC naka. So abu na farko da za su buƙata, dole ka tanaji ɗaya daga cikin uku: ko international passport, ko national identity premium, sun fi accepting ɗin shi premium, na roban nan wanda ake zuwa a cire a cafe, ko wannan, ko kuma driving license, ya zama valid driving license mai kyau wanda hotonka ya fito. So ɗaya daga cikin uku nan, duk wanda ka sa, insha Allahu za su Za su yi accepting. So step na farko da yake a in ka je yin KYC shine akwai consent. Ko ka san ka yarda cewa ka wuce shekara 18, sannan da wasu terms and conditions ɗinsu wanda ba zan iya kawo su a kai ba, amma dai duk bayanai ne wanda ba za su gagara ba, don bayanai ne na cewa in ka yarda ba za ka yi committing wani crime da okay. Terms and conditions da wasu dai daga cikin suna ƙara jan kunne ne kan cewa ba za ka yi committing crime in ka mallaki Pi ba, menene, sannan kuma sai ka wuce shekara 8, ka yadda, 18, amin, ka yadda ka amince, sannan sai ka yi danna confirm, ka yadda ka amince, eh, ka wuce shekara 8, shine sai ka fara shekara 18. Afwan, afwan, abin ne da yawa. So shekara 18 shine sai kai confirm. So daga nan waje na farko da za a nuno ma wajen saka ID card ne, inda za ka yi placing ɗin ID card ɗinka horizontally, sorry, vertical, vertical ai haka ne. Maybe ga fuskan ID card ɗinka, za ka sa shi ta haka, aje shi za ka yi ta haka, sai ka yi seta kamaranka yadda zai cika hoton da suka bayar. ID card ɗin ka aje shi ta haka, ka sa kamaranka, sai ka ɗauke shi gaban kenan. Sannan za su nuna maka ka shirya ɗaukan bayan, sai ka juya bayan ID card ɗin shi ma, sai ka ɗauke shi vertically, vertical, vertical, yawwa.
Ka ɗauki gaban ka, za ka ɗauki bayan.
Yawwa, da ka ɗauki kawai juya shi za ka yi duk a kwance shi. So haka za ka ɗauka, ka ɗauka, zai wuce. Amma a nan wajen dole a samu waya mai ƙarfi, mai ƙarfin kamera, eh, kamera mai kyau kuma akwai capacity. Yawwa, kawai in short, babban waya. So daga nan zai wuce. In kaga kana yi bai wuce ba, mutane da yawa suna yi bai wucewa saboda wayan bai da ƙarfin kyamara gaskiya. So amma in wayan ka ƙarfin kyamara zai wuce. So bayan ya wuce nan, next wajen hoto ne, za su saka kai selfie. In ka riƙe kyamaran ka haka ka ɗauka, still dai ba za ka wuce ba. Za su ce kai smile, sai ka ɗan yi murmushi. In shikenan za su yi capturing da kansu, an wuce nan. So bayan nan kuma sai bayananka: sunan baba, surname, sunanka, first name, shekarun haihuwa, country ɗinka da menene state ɗinka, address ɗinka, sannan zip code. Wajen zip code ana samun matsala. Duk yadda ka yi samu accuracy, yadda ka samu daidaito wajen yin KYC, in har zip code ɗinka bai yi daidai ba, don ka sa Kaduna State ka je ka sa wani lamba daban, to nan ma KYC ka ba zai taɓa wucewa ba. Taimakon da za su
Already a suna da zip code ɗin, suna so su tabbatar da
Yauwa, su tabbatar ka san me kake kuma da gaske ne, gaskiya ne abin da kake applying, ID card ɗinka gaskiya ne, naka ne. So shine ba zai yiwu ka sa Kaduna State ka je ka sa wani zip code ba. Normally dai zip code na Kaduna, na manta ko local government ne ɗina ne ko kuma Kaduna State zip code ne, muna sawa kuma yana wucewa. Saboda in ba manta ba, da ka shiga Google ka rubuta Kaduna zip code, zai fito maka something like 800283 haka, ko na local government ɗinka ko na state ɗinka. Yauwa, ko na local government ɗinka ko na state ɗinka, duk wanda ka sa duk zai yi, za su yi accepting. So daga nan ne ka wuce, sai su ƙara dawo maka da bayanan da ka cike har da hotunanka, ka duba ko da wani correction.
Inda kai kuskure ka gyara.
Ka gyara. Yauwa. So daga nan ka duba ba kuskure, za su ce maka sai ka yarda da yarjejeniyansu. Ka yarda, za su cire maka, za su caje ka Pi 1 kuɗin abin nan, kuɗin KYC da ka yi, za a yi maka abin nan processing. In ka yarda, ka danna accept. So in ka yi
Ai dole ma ka yarda.
To in baka yarda ba, ka ce a'a baka yarda ba, kila za ka yi wani gyara. Menene? To mostly dai kowa dai dama a ya yadda ake zuwa. So ka danna accept, shikenan zai je review process, your KYC in review process, wanda wani take minti 3, 2, 3 zai wuce review ɗin nan. Sannan Zai ƙara dawo da kai matakin abin nan, mainnet checklist na gaba. So in ya wuce, review kenan. In bai wuce ba, dole za ka yi ta dubawa. In ya wuce, a checklist ɗinka ma za ka ga ya nuna maka abin nan, ya nuna maka ka wuce wajen wait for KYC result. Shine in ban manta ba, wajen submit your KYC application number 5 ne. Daga sanda suka ce za su cire Pi ɗin nan, zai yi green a checklist ɗin. Duk inda ka wuce, green zai yi. So wanda daga nan ne idan ka riga ka wuce, sun yi approving, shine KYC checklist, mainnet checklist number 6. Za ga wajen wait for KYC result ya nuna maka completed kuma ya yi green, so yana nufin ka wuce. So number 7, wajen signing acknowledgement, dole da kanka ne zaka yi wannan signing na acknowledgement ɗin, da kanka ne. Kuma simply za ga ya nuna maka blue. So zaka shige shi. In ka shige shi, kai scrolling ƙasa, duk bayanai ne nan ma dai na cewa ka yarda, ka yarda, duk dai. Sai ka danna sign. In ka danna sign, zai baka space da zaka ƙara confirming ɗin wannan passphrase ɗin, cewa ka yarda wannan passphrase ɗin naka a cikin wallet ɗin shi ne fa za su tura maka dukiyanka. Kai ka yarda, ka ji ka gani, su tura maka. Ka ce ka yarda, ka danna sign, za ga sun yi capturing ɗin passphrase ɗin. Sannan za su sa maka abin nan, bacin ka yi capturing ɗin passphrase ɗin, daga nan ne za su sa maka account number ka, ko in ce wallet address. Wasu za su ce me yawa.
Key address ɗinka.
Wallet key shine passphrase. Passphrase ɗinka shine wallet key. Wallet address kuma simply account number. In simple terms, account number. Account number ka kuma ga haruffa ne, ba wani titiri za gani ba. Dan AZQR mecece, ga sanan birjik su ne. So za su ce maka to ga account number da kai signing cewa nan za a tura maka, saboda ka yi amfani da passphrase ɗinka. Kowane mai passphrase yana da account number shi, unique account number da suke bayarwa, ko wance wallet address na daban. So shine in ka yi signing, ya zama ka wuce number 7. Sai last stage, migrate to mainnet. Za ga ya tsaya a blue, ya zama su kake jira. Wani in ka ci sa'a, bayan sati 2 ne suke karanci sai green, ka wuce. Wani bayan wata 3, wani bayan shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya da rabi. Wasu ma sun yi, sun fi shekara har yanzu. Dalilin kuma da yasa har abin yake ya zamto haka, wasu ba a wuce da su har yanzu ba, Nicholas mai Pi Network yana cewa da yayi creating ɗin coins ɗin da za a ci kasuwa a watse, to gara kai ya fara. Ya ce zai iya ɗaukan dogon zango duk wannan processes ɗin, wasu za su ji haushi, wasu za su menene, amma masu rabo a ƙarshe za su ci gajiyan Pi. So duk wani tsaiko da kake gani menene, no good comes easy fa. Yawa, yana da ma wani turanci nashi da yasa akan irin wannan haƙuri da juriyan da za mu yi. So shi yasa, amma ba bacci yake ba, zama yake. Ko yau na ga sun nuna a screen ɗinsu maganan dai passing ɗin KYC.
Bari mu bar maganganu na jama'a ko kuma tambayoyi dangane da wa'insu mining da ake, irin su ICE ne, irin su wane ne wane ne, ban sani ba ko wani dan me za ka dan ce dangane da su. Wani ma yake ce min wai in haɗa shi da wanda zai siya ICE. Ce to na ji namban ka na ba da.
Okay. Eh, ICE an yi launching ɗinsa yau.
Wanda zai siyar kai, ba wanda zai siya ba.
Okay, wanda zai siyar?
Eh, wanda zai Eh, za ka siya ne ke nufi, sai na ba da namban ka na ce ku ne masu siya.
Eh, duk muna siyan. Eh, duk muna siyan abubuwan, kuma abin da muke dubawa, coins ɗin da yake kasuwa, me farashin su a kasuwa, saboda mu ma in mun siya, wajen turawa akwai ɗan caje-caje da za a mana, sai mu ga me za mu ɗan tsira da shi, ko da bai kai ya kawo ba, idan aka harhaɗa na mutane da yawa, mu ma mun samu wani abu. So muna la'akari da wannan. Okay. So ko ICE ko Pi Network, duk ga su nan, su Athens ɗin nan da Gem, duk dai under mining ɗin Athens, duk muna siya. Har sai dara ma mun fara tallan muna siya, amma pen ɗin to.
Wannan kai dan kasuwa ne gaskiya.
To ya za a yi?
Kafa a dira.
Wasu da yawa shiga kasuwan su siyar yana musu wahala. To kaga an sauƙaƙe ne, mu direct ne. Wasu sai gas fee su tura shi kasuwan, Conversion ɗin, wasu lissafin na musu wahala, duk da ana ƙoƙarin abin nan koyarwa. Amma duk wanda ya shirya siyarwa, ga Salinga nan zai
A faɗi nan baka koya ɗauka.
Ok, to, ga wanda ya shirya siyarwa, akwai namba na, bari in abin nan ban haddace.
Ok, akwai wata namba da ka ware musamman saboda saya kenan.
Eh, saboda siye da siyarwa na abin nan ɗin. 0 091 51 67 87 34, 091 51 67 87 34, insha Allah.
Wannan dai duk mai buƙata na Pi ɗin ne, na Sidra ne, na wane ne, duka a dai neme ka.
Insha Allah, insha Allah.
To, alhamdulillah. Idan muka duba, mutane da yawa suna maganan P2P na Sidra da makamantansu. Ban san me zaka ƙara a kai ba.
Eh, simply Sidra P2P har an fara aka dakatar. Kuma dole fa abu Allah ne mai yanzu yanzu. Akwai human effort da suke making. Sun fara, dole dama ana expecting za su iya ganin wani glitch haka, wani matsalan na'ura, ko kuma yadda suka shirya abun, ai akwai buƙata gyara can waye, ka tara kwando ne can ya ɓule, dole fa ka tsaya ka ɗan face wajen. So duk ire-iren haka, haka ne. In kana bin Aljafari a Twitter, za ga yana bada haƙuri. Har jiya in ban manta ba ya ƙara tweeting, ya ce fa it's not easy, amma fa za a shawo kan abin, kuma kowa zai yi abin nan P2P cikin sauƙi.
Kar ka manta akwai attackers fa.
Eh, Akwai attackers ƙwarai, ana wannan abin.
Ba an bar shi ba.
Kuma an ma taɓa attempting attacking ɗin Sidra a baya, saboda nasaran da ake hango Sidra zai cimma a duniya in Allah ya sa ya excelling, ya fito successfully. Wai an yi attempting attacking ɗin shi waye dai, amma ba a samu nasara ba. So dole wanda ma bai sani ba, idan ma mining ɗinka na Sidra na akan Sidra ka fara, dole in ana abubuwan nan, mutane suke zama su programming ɗin abubuwan, su bi dukkan tsari na shari'a, su fito da wannan abu. So dole along the way, harkan kwamfuta, wasu tsare-tsaren dole ne fa suna cikin yi, sai sun fara, ba su taɓa sanin da wata matsala ba sai sun fara kafin za su ga nan akwai buƙatar a face can. To irin wannan abun ne ya zama maintenance ko yana ƙara upgrading ɗin abun. Kuma ya yi alƙawarin cewa a P2P zai idan ya sake shi yanzu, zai zo da sauƙin ma da ba a yi tsammani ba. Yadda ake ganin zai yi wahala, a'a, zai fito ba tare da wahalan da ake
Akwai tambayan da na yi a page ɗina, nake cewa idan mutum ya sayar da Sidra ɗin shi, me zai fara saya? Sai wani yake cewa to ka tambayi wanda ka hira da shi ma, shi mu ji shi me zai fara saya. To yanzu tambayan mutane da na jefa kan suka ce kama in tambaye ka, me za ka fara saya?
To ai kowa dai, duk wanda dai yake tafiya a saiti yana sa rai cewa duk abin da ya shigo masa ga abin da zai yi na rayuwa na alkhairi. Wasu za su ce, mutane da yawa a mentality su ce aure, aure, menene, a'a, ina da mata, ina da mata, ina da
Wani ba za mu yadda ka ƙara yanzu ba, sai wani gida ka sha lagwada tukuna.
So ai ni kaina ba ma dai mu san me gaba za ta bayar ba. Zan ƙara, ba zan yi baki ba me dan in ka ce za ka yi kaza, sai menene, kana baki a kan abu, sai Allah ya jarabce ka da abu.
Na ce in dai Allah ya sa komai ya tabbata, farko zan fara saya abinci ne in ciyar da mutane, shine farko, domin Allah ya an ce Allah yana son ciyarwa.
Wannan gaskiya
ne. Farko dai a cikin abin zan fara cire wani abu sai abinci in ciyar da mutane, ɗanye da kuma dafaffe. Wannan shine burina, kuma na ma Allah wannan alƙawarin, in dai ina da raye ya tabbata, kafin sai komi abinci wallahi zan wannan, dan saboda mutane suna cikin wani yanayi. Masu mun tambaya kai me zaka yi saran ga, to na an samu ku tambaya.
Yauwa, sai kuma baka gama jin nawa ba.
Ai ka gama. Ka ce mutum na da buri sai kaza, to ba ai baka faɗa naka ba, shi yasa.
Eh, ai burin bai wuce maganan in baka da muhalli, a ce muhalli ire-iren waɗannan wannan. Sannan kuma akwai
Ana hasashe kuɗin Sidra zai isa mutum muhalli.
Eh, a ni ban ce kuɗin Sidra ba fa.
A ai maganar Sidra muke. Specifically maganar Sidra ne. Ai na yi tambaya na ce idan Sidran ka fito, me mutum zai fara saya? Wanda suke shiga page na Salinga TV a sun gani.
To, ya danganta da me kaga dukkan abu in aka yi launching, kaman mace ne mai ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Akwai duk adadin abin da aka gani, dama akwai abin da muke projecting, insha Allahu abu kaza burina na rayuwa, ta yiwu ta nan Allah ya cika mana shi, ta yiwu dai a tattala menene ɓangaren cefane ne, abin da ba a yi covering ba a yi covering. Sannan kuma dama in dai normal normal ne, baka rasa yadda muke ciki yanzu, ana fama da matsalar insecurity nan, baka rasa wasu marayu ne ma a ƙarƙashin ka, ko wasu by nature dai daga Allah su marayu menene, so dole ka dube su. Ɓangaren makaranta ne, me zaka taimaka, me zaka menene, domin kai ma Allah ya ƙara faɗaɗa maka lamarin.
Ba zan da kake maganan nan sai na tuna MTFE, mutane da dama sun taimaka ma marayu da wannan.
Sosai.
Kuma kaga abu ne mai kyau Tsakani da Allah, duk da an zo an samu failure daga baya, amma dai a duba riban da aka samu.
Sosai. Sosai.
Tsakani da Allah, mutane da dama sun amfana.
Gaskiya an samu arziki, an samu arziki sosai sosai.
Haka ma Avive ma mutane da dama su ma sun amfana da shi.
Sosai.
Kawai wanda bai taɓa samun amfanin ba za ka ga yana ƙorafi.
Ai cefanen Avive Cefanen Avive ko kwatan shi ban taɓa ba.
Allah!
Wallahi.
Ka gani ko?
Ba wai ban taɓawa ba ne.
A'a.
Cefanen Avive a kicin ɗina, kai, ina jin a shekara 3 ma da suka wuce, tun daga aure na zuwa yanzu, ina jin ban taɓa cefane irin na Avive.
Irin na Avive ba. So kaga wannan kai shi yasa a cikin shirin na ce wani ya ci albarkaci, ya ci ya sha albarkacin.
Kai.
Saboda haka dole ne a duk abin da ya zo kawai ka dole ka kana da rabo zaka yi, in baka samu ba ka daina kushewa. Don't discourage others da kila suna da wani abubuwa da Allah ya ajiye musu a gurin. In baka samu ba, kawai baka samu ba, shine kawai magana. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin ya Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Ta, na gode.
Madadin Malam Umar Salisu Umar ke cewa sai kallon Salinga Pi Network, ana subscribing na channel mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.